Kuma Hajar al-Aswad daman tun lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina Ka'aba shekara 5,000 can gaba, daga sama daga aljanna aka sauko shi. Kuma Annabi ya ce da fari ne kamar kankara, yawan daudar zunubin dan adam ta mai da shi baki. To wannan Hajar al-Aswad mai albarka ne. To duk inda aka gina so ake a mai shi gurin shi, duk sanda aka gina Ka'aba gurin shi za a mai shi. Da aka zo za a sa shi, sai kabilun nan guda huɗu, sai kowace ta ce ni zan sa Hajar al-Aswad, a wannan ta ce ni zan sa, sai ko faɗa ya kwabre. Da faɗa ya kwabre, matasa aka je aka ɗauko takubba, dab da za a gaba za a fara yaƙi, ga Ka'aba ba a gama ginin ta har za a yi yaƙi. Sai wani tsoho da cizo ya fito ya ce ku tsaya, ai ba haka ake ba, ko za ku yi abun alheri, za ku yi abu na kirki, kuma yanzu ku yaƙi tsakaninku. Abin da za a yi yanzu a neme a yi sulhu. To ka za a yi sulhu, wa zai yi sulhu? In aka ce wane ya sulhu kuma dan yana cikin ku shi zai sulhu. In aka ce kai, to dan yana cikin ku. Aka ce a'a, ba haka za a yi ba. Ga ƙofa daga kofofin harami sunanta Babu Safa. Aka ce duk wanda ya shigo daga ƙofar nan, babba ko ƙarami, mun yarda da ya zamanto shine alkali, kowane ne kun yarda duk aka ɗauka. Sai aka mai da fuska wajen ƙofar nan, wa zai fara shigowa? Ana nan farkon shigowa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaɓin wane ne yan uwa? Wa ya turo shi ya zo a lokacin? Daga shigowa kowa gan shi, aka ce Muhammad al-Amin. A lokacin nan ba a ce mishi sai al-Amin, as-sadiq al-amin, as-sadiq mai yawan gaskiya, al-amin mai aminci. To ku duba, tun a jahiliya Annabi ya yi suna da al-amin mai aminci, as-sadiq mai gaskiya. Aka ce in dai wannan ne, mun yarda da hukuncin shi, mun yarda duka. To shine da aka zo aka ce ka hukunta, me ya faru, kaza da kaza da kaza. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to aje aka tabarma, aka mai tabarma mai faɗi, ya ɗauko Hajar al-Aswad ya sa a tsakiya. Ya ce gabilolin nan guda huɗu wadda kowace ta fara ta riƙe bango, sai ce ina babban su? Ya ce wane ne babban su? Ya ce to kai ka riƙe wannan kusurwar, kai kuma ina babban ku? Kai ma ka riƙe na. Sai suka ɗauko tare suka tafi da ishi har gurin inda za a sa. Yanzu akwai mai iya cewa ai mu muka gina ko mu muka saka shi? Ai gaba ɗaya aka yi. Shine da ya zo sai ya ce to ku bani izini ni kuma in ɗauka in sa. Aka ce saka, ya ɗauka ya maida shi gurin shi. Alhamdulillah. To kaga faɗa ya tafi, faɗa ya ƙare. To wannan cewar Allah ya bashi hikimar raba faɗan da akwai dattijawa, akwai manya, akwai mai shekara 60 da mai 70 da mai shekara 35, ya zama shine alƙali. Wannan zaɓin Allah ne, kuma zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saura kuma mu je dalili na biyar wanda zai gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓin Allah ne. Shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin wannan tsohon abu ne, tun lokacin shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yana shekara 12. A lokacin nan baban shi Abu Talib, wan baban shi bai mutu ba, ya ce wannan yaron an mini wasiya in kiyaye shi, yanzu ni zan je fatauci Sham, in bar shi a gida, ban san abin da zai faru ba an komo. Gaskiya kafa ta kafa shi, duk inda za ni zan ɗauki yaron nan saboda amana ce, ba zan bar shi a gida. Sai in bar ɗiyana a gida, amma wannan ba zan bar shi ba. Shine suka tafi da shi. To abin da nake so ku sani, saboda ku san darasin wancan da ya wuce da nace muku Yahudawa da Nasara wanda suka karanta littafansu sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam da alamomi kamar da suka san ɗiyansu. Kuma Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna gane Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka taho a wani jeji suka yi zango, gurin zangon nan da suka yi, ashe akwai wani wanda yake mutume ne Kirista, malamin Kirista Banasare, wanda ya karanci littafin nan da kyau, yana da ilimi da kyau a wannan lokacin. Da ya gansu suna tafiya, sai ga alamomin nan ya taɓa karanta su a littafin shi. Suna tafiya suna ganin gajimare tana tafiya tare da su, tana musu inuwa. Suka zamna ƙarƙashin bishiya, bishiyan nan suka zamna ƙarƙashin inuwarta. To in kuka zamna da hantsi, inuwar bishiyar ina take? Wajen yamma ko? To in rana ta ɗago kuma an jima kaɗan, inuwa ina za ta? Ha, ta janye ko? To abin da ya faru, rana ta zo tsakiyar inuwa ta ƙi janyewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin wannan inuwa. Rana ta koma wajen yamma, ya kamata inuwa ta fito ita kuma wajen gabas, tana nan inuwa inda take ta ƙi janyewa. Shi ko yana nesa ya ga alamomin nan, da ya taso ya sauko, sai ya ce kai duk taku na gayyace ku gidana ku ci abinci. Bai san so bu san shi ba, cewa suke mutum ne mai yawan kyauta, mai karimci. Ashe shi so yake gano cikin taron nan wane ne mai wannan hikima, tabbata cikin taro ne. Da ya gayyace su lokaci kaza, suka tafo duka gidan shi ko kuma masaukin shi, sai suka bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsare musu raƙumansu. Da suka zo su zamna, wannan ya zo ya zauna, wannan ya zo ya zamna, ya duba, ya duba, ya duba, sai ya ce ba ku bar wani baya ba?
Suka ce a'a, ba kowa. Sai wani ya ce ba a bari ba sai yaro ƙarami an bar shi saboda ya kiyaye raƙumman nan. Sai ce ai to ai ba haka ba, sharaɗi nan ca ne dukan ku babba ƙarami, ni ko gaskiya ba na son ana saba sharaɗi. Sai aka ce aje a kiro shi. Da aka kirawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, shekarar shi 12 a lokacin nan. Da ya tafo ya shigo, sai Annabi sai ya tsaya yana ta kallon Annabi. Da ya sa musu abinci suna ci, shi baya ci, yana tsaye yana ta kallon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar wanda yake neman wani abu a wajen shi ya gane abin da ya faru. Ya gano shi ne annabin ƙarshe wannan, ya gano shi ne wanda ya karanta a littafin shi. Sai ya ce saura alama ɗaya ce ban gani ba. Sai ya zo daga bayan Annabi saboda khatimin nubuwa wanda yake jikin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya wani ƙololo haka, ya tashi yayi kaman ƙoyin tantabara, kala shi kala jikin Annabi, fatar Annabi, kuma akwai ɗan gashi kaɗan suka fito a saman shi. Ya gewa daga bayan Annabi ya duba ya gani, sai ya gimsu, sai ya ce ina baban shi? Sai Abu Talib ya fito ya ce ni ne baban shi. Sai ya ce a'a, bai kamata ba a ce baban wannan yana da rai yanzu. Ya ce a'a, ni baban shi, ni wan baban shi ne. Ya ce he to haka ya haka na yadda, amma bai kamata a ce yana da dan ya karanta baban shi zai kahin a haife shi baban shi zai mutu. To yanzu aka ce shine ma'ana to ka gani abu ya saba. Saboda haka sai ya kira wa abu ya ja shi gefe ya ce abin da na faɗa ma daga nan ka sha kwana kawai ka koma garinku, dan in ka isa Yahuda wannan na Sham abin da na gano in suka gano to za su kashe shi, za su cuce shi. Sai daman shi bai bar shi a Makka ba saboda tsoron me, to kuma gashi ya zo da shi nan ma an ce ya zo gurin hadari, sai maza maza ya komo bai zauna ba, duk tsoron karwan abu ya je faru ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan alamar abin da nake so kun gani, wannan malamin na Kirista ya gano wannan shine annabin ƙarshe shekarar shi 12 ya gano sallallahu alaihi wasallam da alamomin da Allah ya gwada mishi ya rubuta cikin littafai at-Taurat, al-Injil, sun karanta sun gano. Saura kuma alama ta shida shine lokacin jahiliya kun san zalunci ya yawa, da fashi da buge-buge da yaƙe-yaƙe abubuwa. To wani mutumin Yaman ya taho da dukiya da kadara ya zo Makka ya saida, ya saida ma wani, saida ma wani babba daga cikin manya-manyan Makka, sunan shi Al'as ibn Wa'il. Gobe zan baka, jibi zan baka, kullun yana jira har lokacin tafiya koma gidansu bai biya shi ba. Ƙarshen ta ya ce kai baka da komai, yi abin da za ka yi. Shi gashi bako, shi ko wannan mutum ne mai girma. Ya ce to a zan yi. Ya je gurin manya-manyan Makka ya kai ƙara cewa ne ya mini kaza, ba mai taimaka min a karɓo min kuɗi na. Kowa ya ce inda ya wane ne ba ma iya mishi. Shi ne sai ya ƙare su, sai ya hau wannan dutsen da ake cewa Jabal Abi Qubais, gurin da aka gina gidan sadakai yanzu sama. Ya ƙarƙai dinga ifu mutane da suka taru, ya ce kaka ake haka a garin Allah da ake kaza, an mini kaza da kaza, yana faɗi. Shine suka taru suka ce gaskiya wannan in aka ji a duniya abun kunya ne gare mu. Suka taru suka yi mitin manya-manyan Makka, suka ce daga yau duk wanda ya zalunci wani a cikin garin nan, komin girman shi komin kwarin shi, mu taro akan shekar, ko da dan uwanmu ne. Wani ya ce ko ɗana ne, wani ya ce ko babana ne, wani ya ce ko kaza. Duk suka yi mitin suka haɗa. Wannan taron da aka yi, wannan mitin inda aka yi, Annabi sallallahu alaihi yana cikin su. Kuma wannan ya yi murna da wannan mitin, har ma a bayan a musulunci ya zo yake cewa yau da za a yi wani mitin in kaman shi a musulunci aka gayyace ni zan je, saboda abu ne na kore zalunci. A ce duk wanda aka zalunta mu taru duk gaba ɗaya mu je mu amsan mishi na haƙƙin shi. Wannan abu ne yana da kyau. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan taron da aka yi, da a ce ban je wannan taron ba a bani dukiya mai yawa, gaskiya ban san dukiya gwanda a ce na je wannan taron, saboda karuwa ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tun wannan lokacin yana cikin wanda suka yaƙi zalunci, yana cikin wanda suka sa hannu, yana cikin wanda duk sanda aka ce ga azzalimi a tashi kan shi a hana zalunci a Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wanda suke taron nan. Lokacin nan ka gani manya-manyan mutane na, amma shi shekarun shi bai kai gare su ba, yana kamar ɗansu ne, amma duk abin da ya zo na alheri zaka same shi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su. Saura kuma na ƙarshe, cewar Nana Khadija radiyallahu anha, ita mai hali ce, kuma tana cikin dangi wanda suke cikin Makka, suna da yani nasaba mai ƙwari kuma mai ɗaukaka. Mutane da yawa wanda suke suna ji da kansu su zo suna neman ta da aure, ta ce ba ta so. Wani zai zo don neman dukiyarta, wani zai neman don ya samu ya auri diyarwa ne, ya je yana cewa ya auri wata mai kaza, abubuwa da yawa ta ce ba ta yadda ba. A lokacin nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekarar shi 20, tana zuwa tana zuwa tana tambayar halin shi. Tun wannan lokacin take son Annabi sallallahu alaihi wasallam da aure. Shekarar shi 20, ita kuma A lokacin nan shekarunta 35. Hamma wani lokaci fataucin ta dukiyarta da take kawa fatauci Sham akai, ta kira Annabi ta ce wai me yasa tun da baka da aiki yanzu ka je ka min fatauci? Shine aka sasanta ya tafi, ta aika wani yaron ta sunan shi Maisara tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce so nake ka gane min halin shi, abin da ya shafi rayuwar shi duka gaba ɗaya, in ka komo ka faɗa min. Shine da ya komo yake faɗa mata, yake cewa a hanya Allah ya gwada min wani abu. Na farko na ga mala'ika guda biyu da lema, ba wanda ya gansu sai ni, suna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam inuwa a sama, suna tashi da ba fika-fiki. Ya ga haka, Allah ya gwada mishi. Wata rana ya ga abin da ya faru a wancan tafiyar da aka yi shekarar 12, aka sake irin shi. Shine ya je ƙarƙashin bishiya mai inuwa ya zauna, ita ma wannan inuwar bata jaye ba. Ya ce ya ga wannan alamun. Bayan haka kuma ya ce ya ga kuma albarka a wajen riba, linkin linkin da suke samu kowace shekara ya linka haka. Duk wannan abubuwan ya tafo amincin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amana shi da wane duk ya zo ya gaya ma uwar gidan shi. Saboda haka sai kuma abun nan da take so a zuciya sai ya ƙara ƙaruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cika 25, ita kuma tana cika 40. Shine sai suka zanta tsakanin su, aka faɗa ma iyayenta, aka faɗa ma iyayen shi, shine aka zo aka ɗaura aure. Kuma daman na taɓa ce muku a wani darsi can cewar a lokacin a jahiliya aure iri-iri ne. Akwai wani aure wanda yake kaman zina ne, wal iyad billah, wani ba wani ba ka'ida. Amma aure irin na wanda muke yi irin shi akwai a lokacin jahiliya. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iyayen shi da kakannin shi duk irin shi suka yi. Don haka ake cewa iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da silsilar su duka ba wanda yake irin wannan mugun auren na jahiliya, sai dai aure irin wanda aka sani cewar aje gurin baban wance a ce ana son ta, a sa sadaki, a ce an ba da, a ce an yarda a yi. Ba kamar wanda na jahiliya, in faɗi ɗaya daga ciki don kusan munin shi, sai mace ta je ta sadu da wane, ta sadu da wane, sadu da wane, su kai huɗu ko biyar. In ta yi ciki da ta zo sai ta taro su dukansu, sai ta dubi fusakin, sai ta ce ɗanka ne kai. Wannan shine aure na jahiliya. To wa ya san nawa ne? Sai Allah. Amma ita wai ita za ta zaɓa ta ce wannan ne. To in ta ce ɗan wane ne, sauran sai su tashi an kashe su, ma'ana sai su tashi su baggun, ba su da rabo. Kuma wannan ɗan shi ne, magana ta ƙara. Wannan daga cikin aurarrakin jahiliya wanda a musulunci da ya zo Allah ya wadarar da shi. To he zaman to aure dole a samu izini gurin wanda yake mahaifinta ko kuma wanda yake shine waliyinta. Tun a jahiliya ana haka. A nan gurin zan tuna ma yan uwa, mu tuna ma kaina cewar kuskuren da wa'ansu yan uwanmu suke yi, sai ta taso ta bar garurrukanta, ta bar garinta can, ta bar babanta a can, ta zo nan, sai ta samu miji, sai ta je ta samu malam ɗan garinmu ne, ko kuma ai na san shi, ko a Makka na san shi, malam ɗaura mini aure. Babanta yana da rai a can, mai haƙƙin ya ɗaura ko kuma ya ce a ɗauran yana nan, kuma sai a ɗaura mata a tafi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikah illa bi wali wa shahidai adl. Wali nan wanda tsakanin ki shi dangancin aifuwa haramun ne ki aure shi. A fara da babanki, in babu shi kakanki wanda ya haife shi babanki, in babu shi wanda ya haifi kakanki. To in ya abun ya nisa kun ga ba za a samu ba sama da can, sai mu komo mu ce ɗan cikinta inda ya kai shekara 15 abin da ya sama. Wannan jerin shi na uku, daga bayan baba sai kaka sai ɗan ciki. In babu kuma sai mu zo wanta ko ƙaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. In babu shi wanda suke uba ɗaya uwa kowa da tashi. In ba a samu ba sai a je na biyar, sai a je amminta, shine wan babanta ko ƙanin babanta, jerin shi na biyar. To in babu shi kuma ammin nan yana da ɗiya, a ce ɗan amminta. Haka ake tafe. Amma an zo a ce wai duk wanda ta ga dama a kwararo a same shi ta ce wane zo ka ɗaura min aure, wane kaza, wannan damun ana yi. To ka gani a jahiliya ma mutane sun kare kansu daga haka, barantana yanzu a musulunci mu dinga rayuwa akan wannan rayuwar cewar in yana da rai, alhamdulillah, lokacin nan ga wasiƙa ga telefon, sai a buga, babanta yana da rai, eh to wallahi wance tana Makka ta samu miji, mi kace? Aku ɗaura mata aure. Kun gani izini ya samu, auren ya zama na musulunci a cikin shari'a, kuma ba a yi sabo. Amma wai yaushe ne babanta yana da rai a garin su, yau ta yi aure an sake ta, ta yi aure an sake ta, aure huɗu biyar, shi babanta bai sani ba, kuma ba wanda ya neme shi, ba wanda ma ya ce ina izinin ka ka ba da ko wani. To gaskiya wannan Shiga cikin gonar mutum ne a yi a wannan. Yau abun banza na duniya an muka yi haka sai ku a soke mu. Yau motar wane in tana tsaye ba mu nemi izini muka sa ta kasuwa muka saida, da an zo za a ce a wane ne kaza sun kaza, mota banza. Balantana tsiraishin mutum kuma irdin mutum aje a ce wai an auren mata. To wanda zai aure ta mai sallah ne ko bara sallah, oho, mutumin kirki ko mara, ba da ba a nemi izinin babanta, balantana a wannan a ce shi ya yadda ko bai yadda ba. Wannan insha Allah mu bashi mu dasa aya a nan. Darasin mu insha Allah mako mai zuwa, farkowar zuwar annabci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shekaru sun shiga 40, yayin da Jibril alaihi salam ya sauko a kogon Hira, abubuwan da ya faru a lokacin nan kuma za mu ci gaba, kuma farkon gwagwarmayar da aka yi a farkon musulunci, wahalar da aka sha, buge-bugen da aka yi, mu ji mu san abin da ya faru a san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manyan sahabbai sun yi gwagwarmaya, sun yi haƙuri, sun dage har musulunci ya yaɗu a duniya, wanda mu ba za mu haƙurin a ce muna ba ko kalima ɗaya, ko da kalma ɗaya aka faɗa maka ba za ka yi haƙurce ba. To ku duba insha Allah mu ji me ya faru gare su. Muna fata Allah ya karɓa mana jami'a, kuma Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu, ya gafarta malamanmu. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله على حسن
Dan uwa musulmi, a matsayinka na mai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe wajibi ne ka san tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka malam ya tsaya tsayin daka ya ƙara zage dantse domin jero mana wayannan kasakasai ɗaya bayan ɗaya, kasan ɗaya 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 har guda 12 masu ɗauke da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk mai buƙatar wayannan kasakasai sai ya maza ya garzayo ofishin ɗaukar kasakasai na addinin musulunci, wato mai suna Tasjilatul Bukhari al-Islamiyya da ke nan Makka al-Mukarrama, daidai masallacin Bin Hassan da ke nan Shara Mansur, ko kuma a tuntuɓe su ta lambar waya kamar haka: 5434267. Godiya ta musamman ga injiniyan da ke kula da ɗaukar kasakasai na addinin musulunci, wato Khidr Usman Abu Walid, jazallahu khair jaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.